Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban game da yadda gwamnatin baya ke gabatar da shara, abin da Bature ke cewa sanitation, a kowane ƙarshen wata, inda daga baya-bayan nan aka nemi wannan shara aka rasa. To sai dai gwamnatin jihar Kaduna ta dawo da wannan shara a kowane ƙarshen wata. To hakan ya sa mun yi nasarar jin ta bakin ɗaya daga cikin jajirtattun matasa, Comrade Muhammad Nazifi Shugaba Sese, shugaban ƙungiyar People Voice Alliance, ya yi ƙarin bayani ne game da wannan batu kamar haka.
Nazifi Musa Shugaba Sise, President na People Voice Alliance. Batun ana tilasta mutane, akwai gyara. Dama addininmu ya faɗa mana annazafatu minal iman. Ita tsafta tana daga cikin imani ma. Kuma musamman mun aka ɗauke mu, haƙidan mu ta nuna mana cewa lallai lallai tsafta ma ibada ce. Saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam nazifun ne, mai tsafta ne, kuma sunna ce kai ma idan ka ƙarfafa wannan. To amma inda gyaran yake, a yanzu ana cikin wani hali ne wanda wannan halin mutum kai da kanka ma duk majoratin mutane za ka ga shin ba wai ita muka fi buƙata a daidai wannan lokacin ba. Saboda na farko sai da kwanciyar hankali tukunna za ka tsaftace kanka. Idan har babu kwanciyar hankali, ba za ka tsaftace wannan kan naka ba. Sannan wataƙila idan ka ɗauka masu wayanda kullum sai sun fita suke samu, an hana kun fita na tsawon wasu awanni, kana lissafin kuma in sai ka fita da safen nan za ka iya samo abin da za ka kawo ma iyalanka su ci. To gaskiya idan gwamnati ba wai ta kawo gyara ba ne a cikin al'umma, mu ba ma goyon bayan wannan, saboda ba shi ba ne abin da ya kamata a yi. Kamar kama mutum ɗinki ne, ko kuma ka ɗauka ₦10 ka bashi, alhalin yana da buƙatar da tafi wannan. To kaga idan har baka mai maganin matsalar shi ba, ko kuma misali ina da ciwo a jikina sai baka min maganin ciwon ba, sai ka ɗauka sutura ka ban in sa, alhalin ni ga abin da ya fi zama min wajibi, lafiyar jikina, wanda sai da lafiyar zan sa. To kaga kaman ba shi na fi buƙata ba daidai wannan lokacin. So wannan abin tabbatar da shi abu ne mai kyau, amma dai a gyara abubuwan da ya zama da cewa ya kamata a gyara su. Yanzu idan ka kalla duk gidan da ya zama na cewa ba za a iya cin abinci ba saboda ƙazantar shi, to ka kalla a gidan waye mai ilimin da ya kai matakin diploma akwai? Zai yi wahala ka ga akwai. Amma za ka ga akwai waɗanda suka gama secondary school ta gwamnati kuma ba su yi WAEC ba saboda ba kuɗin WAEC ɗin. Abin da nake so ka fahimta a har kullum, shin a wadata rashin ilimi shi yake kawo tsafta. Wallahi mai ilimi da wanda ya san ya kamata, ko zai kwana ya wuni bai ci ba, ba zai bar jikin shi da muhallin shi da tsafta ba. Kuma in ya samu ma, ko mun yunwar da yake ji, ba zai ci mara tsafta ba, saboda ya san idan ya ci zai haifar mishi da wani abu. Yanzu misali kamar almajiri, idan muka ɗauka almajirai ko rayuwar waɗanda suke ba su da hankali, irin masu marasa hankali, za ka ga mahaukaci zai iya zama akan bola ya ci abinci. Me yasa? Nashi daidai level ɗin yana ganin ba matsala ba ne. In ka ci ba za ka zauna lafiya ba. Da zarar ka hau bola ka ci abinci, kaddara a restaurant ka siyo abincin mai kyau, ko daga gidanka aka ma, ka je ka ci abincin a nan, ban tunanin zaka ba za ma ka iya ci ba. Me dalili? Ka san me kake yi. To ba a wadata su su ma da sanin me ya kamata su yi ba, shi yasa suke barin gidan nasu da datti. A sauƙaƙa mana ilimi mana da wayannan abubuwan da ake yi, a sauƙaƙa mana ilimi a garin Kaduna State, muna da buƙatar haka. A kawo mana tsaro, muna da buƙatar haka. A sauƙaƙa. Yanzu ga kayan abinci ana magana sun fara sauka, yanzu gashi sun fara hawa. Sannan alhalin lokacin da kayan abincin ma suka sauka, wasu ragowar kayan masarufi ba su sauka ba. Gwamnati tana da damar da za ta iya sa baki a wayannan abubuwan a samu sauƙi. To ba a samar da sauƙin ba, yanzu an zo an ce dole kai tsafta. Wani ma bai san cewa in ya ci abincin a yunwa zai haifar mishi, in ya ci abincin a bola zai haifar mishi da matsala ba, saboda ba shi da karatu. Akwai mutanen da da yawa sun cire rai daga samu. Akwai recording a wayata irin na voice note da zaka ga wasu staff ɗina suna tura min, tunda waɗanda suke turo musu ba su da access da ni direct. Zaka ga mutum yana kuka yana murna cewa ya cire rai daga kan yaron shi zai yi karatu. Kai a zuri'ar sama ya cire rai. Kawai sun kaddara yanzu karatun da ya zama dole a Najeriya, ka je kai primary school, in yarinya ta dan balaga a aurar da ita. Kawai wannan shine abin da ya zama wajibi. A sa ta a islamiyya, an koro ta gida ta zo ta zauna.
Kawai shine abin da ya zama dole. To gwamnati ta sa baki a wayancan abubuwan. In ta sa baki a wayancan abubuwan, ba fa yanda za a yi, ba yanda za a yi kana fama da talauci da jahilci da rashin sanin ya kamata, kuma a ce wai a zo a tilasta ka. To ba sai ka san cewa wanke kaya ko kuma wanke muhalli halak ba ne kafin ka yi. Yanzu cewa muka yi a addini ma tsafta tana cikin cikamakon imani. To wanda ba ga wanda ya sani ba ne, wanda bai sani ba fa, bai sani ba, to a sanar da shi wace hanya za a bi a samar da wayannan abubuwan. Amma dai to bisa ga wasu mahangan da kuma wasu nazarce-nazarcen, tilastawan halak ne, saboda wani yana da ilimin amma bala'in da yake ciki yana kallon ya bar hakan da datti, ko kuma ni idan na yi ba za a fahimta da ni ko makamanta haka, shine yake kawo wannan matsaltsalin. Saboda haka muna ɗan goyon baya kaɗan, amma akwai inda ya kamata a ƙara bunƙasawa, ba wannan fil ɗin ba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.